A gida ɗaya, babi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarbiyyar da uwarki ta baki kenan ko? Tun da gashi kin liƙe ma namiji da ba a kai ga ɗaura muku aure ba. Hajiya ta faɗa cikin tsawa tana hararar Khadija. Hajiya Rabi ta ce, wa ma ya sani ko uwar ma da haka aka auro miki ita ne? Gashi ta lalata miki yaro. Kuka sosai Khadija ta fashe da shi tana ƙoƙarin barin falon. Yayin da Yaya Mahmud yake jin zuciya ta kai mishi iya wuya. Cikin ɓacin rai ya ce, Hajiya, don Allah ki je fat naku, zan zo mu yi magana. Ya kamata a ce ki daina ɗaukar jita-jita na munafukai da ba so suke ki zauna lafiya ba, kuma suna tare da ke ne saboda abin hannunki. Inda baki da shi, baki ganin koda ƙafar su ce. Yana faɗin hakan ya tashi ya bi bayan Khadija da ke ficewa daga falon. Hajiya Rabi ta taɓa baki saboda ta san ita Yaya Mahmud ya gaya ma magana. Kallon Hajiya ta yi ta ce, wallahi in baki yi da gaske ba sai sun raba ki da ɗanki. Ni dai bara na tafi tun kafin Mahmud ya kai min duka saboda maganganun shi ina zargin da ni yake yi, kuma kin kasa ɗaukar mataki a kai. Shiru Hajiya ta yi tana nazarin maganganun Mahmud da na Hajiya Rabi. Fita ta yi saboda ganin ita ma Hajiya Rabi ta fita. Mahmud na fita cikin sauri ya tadda Khadija da ke tafiya zuciyarta na ƙuna. Tana ayyanawa a ranta ibbancin darajar Abba da Yaya Mahmud ko da shine autan maza ba za ta aure sa ba. Ana aibata mahaifiyarta da mata sharri duk dan kawai za ta aure shi. Khadija cak ta tsaya saboda jin muryar Yaya Mahmud. Bata juyo ba, a hankali ya iso a gabanta ya ce, bana son kukanki, ki share hawayenki. Bata bari ya ƙarasa magana ba, ta juya a guje tana kuka. Dafa kansa yayi ya ce, Allah ya kyauta, ya raba mu da sharrin shaiɗanin mutane. Yana faɗin hakan yayi saurin bin kwanar lambun gidan saboda Hajiya Rabi da ya hango. Gaba ɗaya ransa in yayi dubu ɓace yake. Ya je ya zauna yana ta tunanin wace irin zuciya Hajiya ke da shi. Ita tunanin da yayi, amma bai gano me Anti da Khadija suka yi wa Hajiya a rayuwa ba, sai ma ita Hajiya take musu. Ya lura sau kusan biyu Hajiya na zuwa ta yi zaune ɗakin Abba ranar girkin Anti. Sannan a gabansa ranar girkin Hajiya Anti ta tsaya bakin ƙofar falon Abba ta duƙa ta gaida shi, saboda gudun kar ta shigo Hajiya ta ce ta ɓata mata. Khadija kuwa bata bari wani ya lura da halin da take ciki ba. Ta lallaɓa ta wuce ɗakinta, sai da ta ci kukanta mai isarta ta wanke fuskarta, ta yi alwala saboda magariba ta yi. Washe gari da misalin ƙarfe 11 ɗaruruwan jama'a suka shaida ɗaurin auren Mahmud da Khadija akan sadaki 50,000. Yaya Mahmud ya sha wanka cikin farar shadda 'yar ciki da malum-malum. Kallo ɗaya zaka masa ka san yana cikin farin ciki, duk da baya dariya sai dai murmushi. Sai gaisawa yake yi da jama'a suna mishi fatan alkhairi a aurensa. Yayin da Nura abokin ango suke tare da angon suka nufi cikin gidan. Cike da tsokana Nura da ke kusa da shi ya ce, mutumina, na so a ce yau Khadija za ta tare. Na san ba abin da zai hana ka shiga daga ciki. Tun ba yanzu ba, na san hanawar da kake yi a kula ta, kanka kake yi wa tanadi. Ya faɗa yana dariya. Cikin basarwa Yaya Mahmud ya taɓa baki haɗe da cewa, ɗan iska kawai. Me zan ji a jikin ƙaramar yarinya? Kai ma ka san ba za ta iya da ni ba, sai na sake rainonta tukunna. Tanadi kuma? Ai ka fi kowa sanin ta yadda aka sanar min aurenta ko? Nura na murmushi ya ce, ka dai faɗa ne kawai, amma wallahi kana son ta saboda yadda kake nuna kishinta zahiri. Sannan in har na ganta da ciki, ka shiga uku a guna wallahi. Banza Yaya Mahmud ya mishi suna ida shiga cikin gidan. Sashen Hajiya suka wuce. Kallo ɗaya zaka mata ka san tana cikin damuwa saboda fuskar ta babu walwala. Gaba ɗaya sai Yaya Mahmud ya ji jikinsa yayi sanyi. Murnarsa ta koma ciki saboda a ganinsa tunda mahaifiyarsa bata yi farin ciki da aurensa ba, ai auren ba zai yi albarka ba. Duk da shi yana so lafiya ƙalau. Muryar Hajiya ta katse mishi tunaninsa tana amsa gaisuwar Nura. Kafin ta yi saurin dakatar da Nura ta hanyar cewa, ba wani foto ɗin da zan ɗauka Tunda bana son auren ku, ɓace min da gani a nan. Gaba ɗaya sai Yaya Mahmud ya ji ya kunyata, ya kuma ji nauyin Nura. Hakan da Nura ya lura da shi ya sa shi fahimtar Hajiya bata son ya auri Khadija. Yana murmushi ya ce, "A yi mana haƙuri Hajiyarmu, mun fice." Yana faɗin hakan ya ja hannun Yaya Mahmud suka fita. Khadija na jin an yi buɗa, gabanta ta ji ya faɗi, domin ta tabbatar da cewa an ɗaura auren kenan. Ta sha makeup na musamman irin na amare masu gata, ana ta fotuna. Ɗaurewa kawai take yi tana yaƙe. Sai dai ta yi mamakin har aka gama pics babu ango da abokansa. Gaba ɗaya 'yan matan gidan sun sha makeup da kayansu na alfarma. Yaya Yusuf kuwa shi da sahibar shi shadda lemon green suka saka iri ɗaya, sai kallon su ake yi ana kuskus. Da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, gaba ɗaya 'yan matan gidan da ƙawayensu suna a harabar gidan. Mai DJ ya saki kiɗa ana cashewa. Ita dai Khadija na zaune har ta canza kaya, tana mamakin ina Yaya Mahmud ya shige. Wasu friends nasu bata ina ango da abokanansa. Sai dai Ummi ta ce, "Ango big brother baya bidi'a ai." Hakan ma da ta ce ya saka zuciyar Khadija sanyi, sai dai ranta ya ɓaci sosai. Ta kuma sha alwashin ko da yanzu ya zama mijinta zai ga jan aji wallahi da sharewa. Duk abin da ke wakana Khairat na lura da komai, kuma ta yi farin ciki da hakan. Yaya Mahmud kuwa hankalinsa ba a kwance ba saboda ganin mood ɗin mahaifiyarsa Hajiya. Duk yadda yake son Khadija zai iya haƙura da ita in dai Hajiya za ta yi farin ciki da hakan. Yana son mahaifiyarshi da son kyautata mata, shi yasa ya shige ɗakinsa bayan sun rabu da Nura, ya rufe yayi kwanciyarsa yana tunani. Har aka gama hidimar da ake yi, aka kira sallar magrib. Khadija ma share zancen shi tayi a ranta saboda ta san ba yanzu za su tare ba. Sai dai ta ayyana a ranta in sun haɗu za ta nuna masa tamkar bata san shi ba. Da safe ya shigo waiting parlour ɗin gidan, yana sanye da jallabiya a jikinsa. Ya ango. Fitowar Khadija daga sashen Abba, tana juyowa suka haɗa ido. Ɗauke kanta tayi, fuskar ta babu walwala, bata ce da shi cancel ba. Ta wuce ta gefensa ta nufi sashen anti. Bai kawo komai a ransa ba, sai ya alaƙanta hakan da ƙila saboda har yanzu da jama'a a gidan, dan ya santa da kunya. Sashen Hajiya ya wuce, tana zaune ita da su Ummi a bedroom ɗinta. Suka gaida shi suka fice. Bayan sun gama gaisawa, a hankali cike da ladabi ya ce, "Kiyi haƙuri Hajiya, don Allah, in har na ɓata miki akan aurena da Khadija." Taɓe baki tayi haɗe da cewa, "Ubanka dai ya baƙanta min da ya aura maka ita, kuma dole ka rabu da ita bayan wani lokaci." Bai ce komai ba ya tashi ya fita. A yau ya kama Friday, tun da wuri Khadija ta shirya saboda ƙarfe 11 suna da lectures su duka. Zee ce kawai sai ƙarfe 2 za ta tafi. Gaba ɗaya sun shirya, Khadija da hijab har ƙasa a jikinta. Suna fitowa daga ƙofar falon suka hango Yaya Mahmud, da alama a nan zai iso. Da sauri Khadija ta ɗauke kanta ta yi gaba abinta tana sauri, yayin da tsaf ya ganta. Ya kuma yi mamakin me yasa take mishi haka. Su Ummi su ma bin bayanta suka yi saboda dama sun gaishe da shi ɗazun da ya shigo, yanzu ma daga ofis yake. Tafe suke Zee ita da Isa direba. Wata yarinya ta tsaida su har za su wuce, Zee ta ce su tsaya su taimaka mata. A hankali ta ƙaraso ta tsaya kusa da ƙofar baya inda Zee take. Ta ce, "Don Allah in yamma kuka yi ku taimaka min ku ajiye ni bakin asibiti. Zan kai abinci wurin mamana babu lafiya. Ina ta jiran abin hawa ban samu ba." Ɗan jim Zee ta yi kafin ta ce, "Okay, shigo ciki." Ta faɗa tana ƙoƙarin buɗe murfin ƙofar. Yarinyar ta shiga, Zee ta rufe. Isa direba na ƙoƙarin tashin motar ya ji Zee ta ƙwalla ƙara. Yana juyowa yarinyar ta watsa mishi wani abu a fuska. Daga haka daga Isa direba har Zee ba su suka sake sanin inda kansu yake ba. Kwance Isa direba yake bakin titi a yashe, sun gudu da Zee da motar an bar shi a nan yashe. Ya kai kusan awa a nan. Sai gab da magariba ya farka ya ga mutane kusan biyar tsaye a gabansa. Suna ƙila waƙalan yana da rai ko ya mutu. Waigawa yayi ya gan shi a haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai ya ambata Kiɗime saboda tuna yadda komai ya faru tamkar a mafarki. Mutane suka hau tambayarsa, yana kuka ya shaida musu abin da ke wakana. Wani mutum ya ce, gaskiya dole mu je mu raka shi gurin iyayenta ya musu bayani saboda ya fita a zargi, ko kuwa ya kuka gani? Tunda dai mu shaida ne, ya fi awa kwance a sheme a nan tamkar bai da rai. Muna zaton ko ya mutu ma ya farka. Kowa ya ce hakan yayi daidai gaskiya. A tare suka hau mashina suka yi wa gidan Abba tsinke. Zee kuwa bata san inda kanta yake ba, sai dai ta farka ta ganta kwance a wani ɗaki an ɗaure mata hannuwa da igiyoyi. Cikin faɗuwar gaba da tashin hankali ta furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Hawaye na wanke mata fuska, ta fara kiciniyar kwance kanta. Aka murɗo ƙofar. Hakan yasa da sauri ta ɗago kanta tana dubar wanda ya shigo. Ƙyam ta bi Alhaji Ayuba da kallo, jikinta na kyarma. Bata san lokacin da ta ce, "Mahaifin Ibi?" Wata shaiɗaniyar dariya Alhaji Ayuba ya kece da ita, yana kallon Zee ya ce, "Ƙwarai kuwa, an faɗa miki ana ja da ni ne? Kin isa ki nakasta min yaro ki tsira lafiya?" Girgiza kai yayi haɗe da cewa, hakan ba zai taɓa faruwa ba. Dole sai ɗana ya lashi zumarki, duk da yana da taɓin hankali. Zaro ido Zee tayi a rikice tace, "Dan Allah kayi haƙuri, wallahi mutunci na na kare, shi yasa na doke sa a kai." Wani mugun kallo ya watsa mata kafin ya ce, "Yanzun na bashi maganin da sai kinyi jinyar watanni in har ya ɗanɗane ki. In ma ba zai iya komai da ke ba, to maganin da na bashi nan da mintuna 35 zai fara aiki, sai ki shirya. Bayan lafawar komai dole ɗan iskan yayanki ya yadda ki auri my son." Yana faɗin hakan ya juya ya fita yana rufe ƙofar. Na shiga uku ni Zainab. Ya Allah ka fitar da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa cikin tsoro da fargaba tana kuka sosai. Suna ƙoƙarin shiga gate ɗin gidan bayan sun sauka daga mashina. Yaya Mahmud na fitowa zai tafi masjid. Duk da ba a kira ba, yana dai zuwa yayi tasbihi da karatun Alƙur'ani mai girma kafin a kira. Isa direba ya kalli Yaya Mahmud ya ce, "Yallaɓai, ina cikin tashin hankali da damuwa. Don Allah ka taimake ni ka saurare ni. Ni da mutanen nan," ya faɗa yana nuna su da hannu. Da kallo Yaya Mahmud ya bi su yana tsayawa kusa da Isa direba ya ce, "Lafiya? Me ke faruwa ne?" Cikin kirma suka sanar wa Yaya Mahmud komai da komai. A mamakin su sai suka ga yayi murmushi. Ya dubi Isa direba ya ce, "Ka je ka yi sallah. Yanzu kar ka sanar wa kowa komai, kuma kar ka dawo gidan sai na dawo. Kuma ku tafi, mun gode sosai. Kar ku damu, na san waye ya ɗauke ta." Yana faɗin hakan ya juya da sauri ya koma cikin compound ɗin gidan. Ya ɗauki motarsa ya shiga ya ja ta a tsiyace ya bar unguwar. Bai tsaya a ko'ina ba sai gate house ɗin Alhaji Ayuba. Ya yi fakin ɗin motarsa nesa da gidan. A hankali ya nufi ƙofar shiga gate ɗin, babu kowa a haraban gidan. Hakan ya sa ya nufi entrance ɗin gidan baki ɗaya. "Waye ne? Ina kuma zaka je?" Yaya Mahmud ya ji muryar wani a bayansa. Banza ya mishi ya ida isa ƙofar shiga falon. Cak ya tsaya lokacin da ya ji Alhaji Ayuba na waya yana cewa, "Ai ta fi awa guda da satowa. Ku yi maza ku kawo shi. So nake da ya gama keta ta a yi mata allurar ƙwaƙwalwarta za ta motsu saboda kar ta tona mana asiri. Kaga sai ya zama ita da shi babu mai cikakken hankali." Murmushin samun nasara Yaya Mahmud yayi yana tsaida recording ɗin da ya ɗauka. Ƙoƙarin shiga yake yi a cikin bodyguard ɗin Alhaji Ayuba wanda ya mishi magana ɗazun ya sake biyo shi yana cewa, "Kai waye wai? Da me ka zo ne?" Juyowa Yaya Mahmud yayi suka yi four ears da bodyguard ɗin. A take ya sha jinin jikinsa. Tsaki ya ja ya wuce cikin falon. Sam Alhaji Ayuba da sauran yaransa uku ba su ji shigowar Yaya Mahmud ba, sai dai da yayi gyaran murya tukunna suka jiyo suna kallon sa. Sosai Alhaji Ayuba ya ba wa Yaya Mahmud dariya, saboda yadda ya ga tsabar tashin hankali da razana a cikin ƙwayar idanunsa. Yana murmushi ya ce, "Na san baka yi tsammanin zuwa na ba ko?" Cikin dakiya Alhaji Ayuba ya ce, "Ban gane me kake nufi ba. To akan me dama zan yi tsammanin zuwanka? In ma wani abu ya kawo ka, To kayi gaggawar faɗa ka ƙara gaba. Ka fi kowa sanin dalilin zuwa na a nan. In har baka fito min da ƙanwata da ka sata ba saboda son ɗaukar wa lalataccen ɗanka fansa ba, wallahi zan baka mamaki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan.